Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Masoya masu sauraro, gamu da sabo, tsararre, shiryayye, wanda zai ilmantar da ku ya kuma faɗakar da ku, wato Tukwicin Gata. Sai ku biyo mu a cikin shirin kashi na ɗaya. Ƙofar toilet ɗin aka sake bubbugawa kamar za a ɓalla ta. Ina bata ma san ana yi ba, sai ma ƙara volume ɗin muryarta ta yi tana bin waƙar da ke tashi a earphones ɗin da ke kunnenta. Tana bin waƙar tana lallauya jikinta kamar wata macijiya, tana shashafa jikinta da ke lulluɓe da kumfa cikin wani irin salo. Ƙara bubbuga ƙofar aka yi da wani mahaukacin ƙarfi wanda sai da ta ji ƙarar duk da earphones ɗin da ke kanta. Saurin waigawa ta yi tana kallon ƙofar, tana zama earphones ɗin da ke kanta a lokaci ɗaya. "Wai don ubanki ba za ki fito ba?" Aka faɗa daga waje ana ƙara bubbugo ƙofar. Ware manyan idanuwanta ta kamar za su faɗo daga raminsu, sannan ta shiga ɗauraye jikinta cikin rawar jiki. "Zainab!" Aka sake ƙwala kira daga waje. Daga ji ka san mamallakin muryar a matuƙar fusace yake. "Na'am Mommy, wallahi yanzu zan fito," ta faɗa cikin rawar murya tana jawo tawul da ke rataye a hanger ta ɗaura ba don ta da ɗauraye jikinta ba. Ta sauko daga bathtub ɗin ta nufi ƙofar cikin ɓarin jiki. Kallon ƙofar take a tsorace, ta ma kasa kai hannu ta buɗe saboda tsoro. "Wai ba za ki fito ba?" Aka sake faɗi cikin tsawa, wannan har sai da ta zabura. Hannu na rawa ta zara sakatar ƙofar ta yi saitin gudu. Banko ƙofar ta yi da ƙarfi, ita ma ta yo waje a guje tana callara ihu cikin zazzaƙar muryarta. Momi da ta yi baya-baya saboda bangaje ta da Zainab ta yi, ta yi saurin dafa wani ƙarfe da ke gefe wanda ba don shi ba da tuni ta ji ta a ƙasa. Zainab kau tana fitowa waje ta yi ido rufe tana sake fasa ƙara tana kiran sunan Daddy. Bata damu da abin da ke jikinta ba, ta sauka ƙasa da gudu hannu dafe ta ratsa 'yan aikin da ke falo suna kara kaina. Duk dakatawa da abin da suke suka yi, suka juyo a tsorace suka bi madam da kallo cike da alhinin me ya biyo ta. Ba su ƙarasa tunanin zucinsu ba suka samu amsa, don Hajiya ce suka ga ita ma tayo ƙasa cikin gudu sauri-sauri. Cable ɗin caza a hannunta tana ƙwala kiran Zainab ganin za ta fita waje haka. Sauran sun da kai suka yi har ta zo ta ratsa su, ita ma ta fice, sannan suka ɗago suna girgiza kai ana takaicin halin Zainab. Zainab kau haka ta ratsa ma'aikatan da ke harabar gidan cikin gudunta, wanda hakan ya sa duk cinyoyinta suka fito waje. Ma'aikatan sai binta suke da kallo, amma ita ko a jikinta, ita dai burinta ta cimma part ɗin Daddy kafin Momi ta kamo ta don tana jinta a bayanta. Ganin Momi ta fito ya sa dukkan ma'aikatan da suka bi Zainab da kallo saurin kame kansu suna gaida ta cikin girmamawa. Babu wanda ko ta kalla sai nufar part ɗin Daddy da ta yi kamar za ta tashi sama. Zaune yake ya yi balancing a kan wata lumtsumemiyar kujera, ya yi bake-bake yana kallon abin da manajan shi ke nuna mishi a laptop. "Daddy, wayyo Allah na shiga uku!" Suka tsinkayi muryar Zainab, hakan ya sa duk suka ɗago a lokaci ɗaya suna kallon ƙofar shigowa. Banko ƙofar aka yi sai ga ta ta dirko kamar wacce aka tillo. Kafin ƙiftawar ido har ta ƙaraso gaban Daddy ta danne shi tana ƙara cikuikuye shi. Iya ruɗewa Daddy ya ruɗe don sosai take kurma ihu, gashi ta ƙi bari ma ya tashi zaune bari ya tambayi abin da ke faruwa. Ta wani ƙanƙame shi tana ihu kamar wacce ake yankawa. Manaja kau tsaye ya yi gefe yana ƙare mata kallo ƙasa-ƙasa yana lasar leɓe ganin yadda duk rabin fresh bulb ɗinta ke waje ga santala-santalan jajayen cinyoyinta malam. Shigowar Momi ya sa shi saurin shiga taitayin shi ya yi ƙasa da kai. Ganin shigowar Momi ya ƙara volume ɗin ihun Zainab tana ƙara ƙanƙame shi cikin ɓarin jiki. Sa'an nan shi ma Daddy ya san me ke faruwa, hakan ya sa shi ɗagowa ya zuba mata idanu cikin fishi.
Kallon da Mami ta yi wa manaja ya sa shi saurin ɗaukar laptop ɗin gaban Daddy ya rufe, ya kwashe tarkacen shi, ya yi musu bankwana cikin girmamawa ya yi waje. Fitar shi ke da wuya Momi ta yo kansu Daddy gadan-gadan, wanda hakan ya sa Zainab sakin wata mahaukaciyar ƙara ta cusa kanta a ƙirjin Daddy cikinta na rawa. Ganin hakan ya sa Daddy maida ta bayan shi ya yi mata tsakani da Momi, yana kallon Momi cikin huci. Momi kan muzuran shi da sirancin shi bai hana ta ƙoƙarin jawo Zainab da ke laɓe bayan shi ba. Ƙara kare ta yana riƙo hannun Momi ya fara magana cikin ɓacin rai. Wai Maimuna, me ke damun ƙwaƙwalwarki ne? Hauka ke damunta, na ce hauka nake. Wallahi yau babu mai hana ni illata wannan shashashar a nan. Ta faɗa tana ƙara yunƙurin kamo Zainab da ke bayan Daddy tana kuka sosai. Sai ki illata ta ɗin, na ce ki illata ta. Wai Maimuna, kanki ɗaya kau? Ki biyo ‘'yar ƙaramar yarinya da gudu da wannan lafceciyar wayar a hannu? Nufinki me to? Ba dai nufinki a kanta za ki ɗora wannan tsinanniyar wayar ba. Ya faɗa rai a ɓace. Ƙaramar yarinya? Did you just call Zainab yarinya? Macen da ke cikin shekara 21 ba 12 ba? A ce ba ta san daidai da rashin daidai ba? Ba ta iya ware fari da baƙi, kai kuma baka da aiki sai kare ta, baka da aiki sai lalata ‘yarka da kanka. Ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai, hawaye na koma mata. Yau mai kuma tai da zaki biyo ta da gudu kamar wata ƙaramar yarinya riƙe da wannan uwar bulalar kamar ta bugun jaki? Anya kina da tausayi? Yanzu da kin samu kin riƙe ta, da zuba mata ita zaki ko? Don rashin imani irin naki. Wallahi ba dan a gida kika haihu ba, kuma ba dan kuna kama da Jawal ba, da wallahi na ce ba uwarta ba ce. Ya guda tilo da Allah ya ba mu duniya da lahira shine zaki kashe mana ita? In ban da abinki duka nawa take da zaki dinga addabar rayuwarta haka? To wallahi ba ni so, ba na so, kar ki sake min haka, don ban haɗa ɗiyata da kowa ba kuma zan iya yin komai a kanta. In ke baki son ta, ni ina son abuna. Ya ƙara shi yana huci sosai. Momi da tun lokacin da ya fara zuba ta kafe shi da idanu da ke ɗigar da hawaye ta sa bayan hannunta ta share hawayenta. Ta saki wayar cajar da ke hannunta ta juya ta nufa hanyar fita a fusace, ta fita tana rufo ƙofar da ƙarfi. Wata wawuyar ajiyar zuciya suka sauke mai nauyi bayan sun raka ta da kallo. Komawa da baya Zainab ta yi ta faɗa kan kujera tana mai da numfashi a hankali tare da furzo wata zazzafar iska daga baki. Daddy da duk jikin shi ya yi sanyi ganin yanayin da Momi ta fita ya nemi guri kusa da Zainab ya zauna, ya miƙa hannu ya jawo ta jikin shi. Baby na, hope dai kina lafiya, ya faɗa cikin tsantsar kulawa. Fuske jikinta ta yi daga riƙo shi sannan ta fara magana cike da tsiwa. Ina fa lafiya Dad, ni wallahi Allah ya sani wannan matar ba ƙaramin takura min ta yi ba. Can you imagine, wai duka na za ta yi, yanzu da ta samu damar kama ni fa duka na za ta yi. I'm almost 21 amma ban girmi duka ba a gidanmu. Imagine. Ta ƙara shi tana girgiza kai fuska a yatsini. Ƙara rungumo ta Daddy cikin sigar rarrashi ya ce, "Shh, ya isa haka. Na yi miki alkawarin zan yi wa tufkar hanci." Cike da rashin kunya da tsantsar sangarta ta ce, "Yaushe, tun yaushe kake cewa haka amma abu ya gagara? Ni wallahi har yanzu ban yarda wannan matar uwata ce ba. Matar da kwata-kwata ba ta ƙaunata, ta tsani ta ganni cikin walwala da annashuwa, duk hanyar da ta san za ta bi domin daƙile farin ciki na ta san shi. Komai na duniyar nan idan na yi to ba daidai ba ne. Ta sa min ido, ta sa min hanci da baki, kai wallahi na gaji. A ce a gidanku baka da freedom. A matsayina na ɗiyar Alhaji Faruk ɗan Faranshi, ɗiyar shi ɗaya tilo, a ce bani da freedom. Ga su kucakan friends ɗina wanda ko kwatan arzikinmu ba su da shi, suna life ɗinsu yadda suka ga dama, suna living free life babu takura, sai ni Daddy, sai ni the whole Zainab Faruk ɗan Faranshi. Ta ƙarashe zancen tana sakin kukan taɓara. Ƙara rungumo ta yi sosai yana jin kukanta na ɓata mishi zuciya sosai. It's okay darling, don Allah ki daina kukan nan. Kar ya ja miki ciwo, insha Allah zan yi wa tufkar hanci, okay? Till when, Dad? Na ce ka kai ni abroad na ƙarashe karatu na ka ƙiya, ka biye mata kun sa ni a wannan 'yar iskan makarantar da duk tarin 'yan jagaliya ke ciki. Kai shi kenan duk abin da Momi ta ce sai ka biye mata. Da farko ka yadda za ka kai ni UK karatu, amma daga ta janye ka ɗaki ta yi maka karatu sai ka canja magana. Wai Umaru Musa 'Yar'adua, wai kamar ni a yau.
Ta ja tsaki cike da rashin kunya. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke cikin rashin sanin ta cewa, sai kuma can ya ce, "Yanzu dai is okay. Ba na son ganin ki a ɓacin rai wallahi. Hankali na tashi yake. Ambatun karatu abroad ba wai don mominki ta nuna ba ta so ba yasa na fasa tura ki can ba. Kawai ba zan iya jurar zama na tsawon wasu lokuta ba tare da na sanya ki a idona ba. Zainab, ke ma kin san ina ƙaunar ki sosai. Ba na son ko ƙuda ya taɓa min ki. Ke ce rayuwata, ke ce fitilata. Ke kaɗai zan kalla na ji sanyi a zuciyata. Bai kamata kina tada min hankali da fushinki ba. I'm sorry, hmm? Insha Allah zan tabbatar kin samu freedom da kike buƙata. Hmm? Ya faɗa yana ƙara tausa murya. Zainab da tun da ya fara magana ta yau gaba da baki cikin sangarta ta ce, "To Daddy, ya wuce, amma please ka yi warning ɗinta ta sakar mini mara na yi fitsari." Dariyar jin daɗi Daddy ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, okay? Insha Allah zan wa tufkar hanci. Yanzu ki je ki saka kaya, kin ga tawul kawai ke jikinki. Ga gashinki a jiki, hala baki daɗe da fitowa daga wanka ba ma ko?" "To ai Daddy, fitowar kenan, kawai ina cikin wanka na ji ana bubbuga ƙofa kamar za a ɓalla, wai don ubanki ba za ki fito ba. Ina jin hakan na san muguntar ta motsa kenan. Shi yasa na samu na buɗe na arto a guje." Ta ƙarashe tana ƙyalƙyala dariya. Shi ma Daddy biye mata yi, shi ma yana ƙyalƙyala dariya, sannan ya ce, "Maimuna ai halinta sai ita. Yanzu dai rabu da ita baby, ki tashi ki je ki sa kaya kar sanyi ya kama minki." Kwalalo idanu ta yi tana cewa, "In je ina in saka kaya? Cap, so kake in kai kaina da kaina ta ji daɗin farfesu na, bare dama ka ƙara kunna ta? Cap." Ta ƙarashe tana runguma hannayenta a ƙirji, ta koma ta jingina da kujera tana karkaɗa kafafu. "To yanzu ya za a yi? Kawai ka min shopping ɗin kayan da zan sa online, don daga nan school ne, don babu tsotson da zai zaunar da ni." Murmushi Daddy yayi yana girgiza kai, sannan ya ɗauki ɗaya daga cikin wayoyin shi da ke kan stool ɗin gefen kujera da yake kai zai yi yadda ta ce. Fit ta fizge wayar daga hannun shi tana cewa, "Ni zan yi, kana iya min wanda bai mun ba." Ta faɗa hankalinta na kan wayar. Maimakon ya ji haushi sai ma murmushi da ya saki yana girgiza kai. Sai da ta gama danne-dannenta sannan ta cilla wayar a ɗayar kujerar da ke gefenta, ta miƙe daga ita sai guntun tawul ɗin, tana miƙa mai tafa da hamma babu ko kare baki. "Daddy, yunwa," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Tashi shi ma yana cewa, "Mu je ga abinci can dining, ba a ma daɗe da kawowa ba, ko buɗewa ban yi ba." Bin shi ta yi tana zoɓara baki. Shi da kanshi ya yi serving ɗinta ya dinga bata, sai zuba mishi shagwaɓa da taɓara take, shi kuma yana biye mata. Ko da suka kammala har an kawo kayan da ta yi shopping. Ledar kayan Daddy ya bata ta fusge ta nufi sama da gudu-gudu tsalle-tsalle. Binta da kallo yayi sannan ya girgiza kai yana murmushi. Yarintar ɗiyar shi na ƙara burge shi. Sai da ya ga hayewarta sannan shi ma ya juya ya fita don zuwa lallaɓo 'yar matar shi, don ya san har yanzu tana can tana kumburi. Sai da ta ɗauki fin awa a saman sannan ta fito. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fara tantamar anya musulma ce? Sanye take da yellow ɗin top na roba mai dogon hannu, rigar ta mugun lafewa a fatarta har ana hango shatin bra ɗinta. Ta cusa rigar cikin high waist red skinny trouser ɗin ta ci zanzaro, wanda ya yi mugun ɗame ta gashi iyakar shi idon ƙafa. Sai ta ɗora farar afta mai dogon red stone a kai. Ta sha baby shoes red, sai ɗan siririn yalon gyale shi ma ja da ta yafa a kai, wanda ana hangen tulin gashinta ta gyalen don share-share ne sosai. Fuskar nan ta sha heavy makeup sai shining take, hannunta ɗaya rataye da wata guntuwar jaka side bag, ɗaya kuma riƙe da faskekiyar wayarta. Tana sauraron waƙa ta sauko ta nufi hanyar waje. Bata ko damu da rashin ganin Daddy a falon ba ta fice. Tun kafin ta ƙaraso direban ta ya taso da gudun tsiya ya zo ya buɗe mata ƙofa. Da waƙarta ta iso motar, bata amsa gaisuwar da Bala direba ke mata ba, sai an tayan matsiyacin kallon da ta yi mashi ta shige motar. Maidawa ya rufe a hankali sannan ya zagaya da gudu ya buɗe mazaunin shi. Ganin haka ya sa security saurin wangale musu tangame mai gate ɗin, suka zo suka gitta shi suka fice yana ɗaga musu hannu. To mai saurare, mu tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin namu mai suna
Tukwicin Gata.
Wadda Ashanti Love ta rubuta, nake cewa sai an jima.
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.